Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma. Suna na Nura na Kowa da na saba jagorantar wannan shirin, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Kwana biyu ba mu haɗu ba, ba mu yi abin da muka saba kira zancen gaskiya ba a cikin wannan shirin. Kun san yana ɗaya daga cikin ɓangarori na wannan shirin. Lokaci zuwa lokaci mukan taɓa alli da ku akan zancen gaskiya. To wannan rana mun dawo da wannan wato gaba ta zancen gaskiya. Yau za ku ji zancen gaskiya daga bakin mutane daban-daban, iri daban-daban, da kuma irin tambayoyin da muka yi musu da amsoshin da suka bamu. Wato al'umma, za ku sha mamaki cewar an daɗe ana ta samun labarin yadda soyayya ke gudana ko kuma yadda ake soyayya a wannan zamanin tsakanin matan aure da samari a waje. Matan aure suna kula samari iri daban-daban, samarin ma suna kula wasu matan auren. Wasu suna sane, wasu ba sa sane, wasu su suke neman wasu, wasu su ne suke neman wasu. Wato ina nufin wani lokaci matan ne za su kula mazan har soyayya ta shiga, wani lokaci mazajen ne ke kula matan suna tunanin 'yan mata ne. Duk da dai wani lokaci ana sane ake dukkanin abin da ake yi ma, amma yau za mu ji daga bakin waɗanda abin ya taɓa faɗa a kansu, sun ma taɓa yin soyayyar da matayen aure. Yawa sun taɓa yin soyayya, saurayi ya taɓa yin soyayya da matar aure, ko kuma ita matar auren ta taɓa yin soyayya da saurayi a waje. Wasu suna sane, wasu ba sa sane. To a wannan dare dai akwai tambayoyi da dama da na yau wasu daga cikin maza da mata dangane da wannan batu da na ɗauko a wannan rana a cikin wannan ɓangare na ɗaya daga cikin ɓangarorin wannan shiri na zancen gaskiya. Wato tambayoyi ne na yau wasu daga cikin al'umma kamar haka: shin ka taɓa soyayya da matar aure? Waye nemi wani tsakaninka da ita? Shin ka san matar aure ce ko kuwa? Ya aka yi ka gane matar aure ce? Shin da akwai riba a ciki ko kuwa babu riba? Ba mu labarin yadda kuka gudanar da soyayyarku. Wani ƙalubale ka fuskanta a cikin soyayyar? Sannan kuma me za ka ce wa masu aikata irin wannan?
Hakikanin gaskiya man Nura, na taɓa yin soyayya da matar aure. Ban san matar aure ba ce har sai sanda ta bayyana gare ni cewa matar aure ce, sannan na gane cewa na yi soyayya ne da matar aure. Na gane cewa matar aure ce man Nura a lokacin da mijinta ya zo min da maganarta, kuma tun daga wannan lokacin gaskiya bayan mun samu maslaha tsakanina da shi, ƙara komawa gare ta ba har ya zuwa yanzu ma, ko in ce har ya zuwa ban san inda take ba, kuma ban ƙara jin muryarta ba, ban kuma ƙara ganin ta ba. A yanda labarin soyayya ya gudana dai man Nura shine wata rana muna zaune sai ta zo ta yi sallama, ta sayi kaya a gurinmu, kuma muka bayan ta saya ta juya za ta tafi, sai take tambaya ta da Allah a ina zan samu green beans. Sai wani daga cikinmu sai yake tambaya ke cewa amma ke baƙuwa ce? Sai take cewa eh wallahi an aiko ta ne ta yi cefane kuma ta sai komai green beans ɗin ne bata samu. Sai nake ce mata to ga shagon da za ta samu nan. Sai ta je shagon ta siyo, bayan ta siyo sai ta dawo sai take cewa na gode, ashe ne dama Kanawa suna da karamci, suna girmama baƙi, ma'ana dai haka suna nuna musu kulawa. Sai na ce mata eh mana, ai dama mu halinmu ne haka. Sai take cewa a halin Zazzagawa ne dai maka kwafa. To sai mutane suka gane cewa ba Zazzagiya ce, kowa sai yake tofa albarkacin bakinsa. Haka dai sai irin wasa haka wanda yake gudana tsakanin Kanawa da Zazzagawa sai ya ɓarke. Haka dai sun daɗe suna yi ma wajen 'yan mintuna, don a lokacin ni ina wasu ayyuka don ban daɗe da dawowa ma daga kasuwa ba, na siyo kaya ina gyaggyara su. To a haka a haka dai bayan sun gama wasan su dai ta yi sallama haka sai ta tafi. To da yamma sai ta ƙara dawowa, nan ma ta zo dai aka yi wasa aka yi dariya, ta je ta yo cefananta, ta siyo kayayyakin da za ta siyo, ta dawo, ta ƙara biyowa ta nan aka ƙara wasa da dariya, sannan ta tafi ta mana sai da safe. To wannan dai shine farkon haɗuwar mu. Kullum idan ta fito cefane za ta zo, ran da ta zo ta tarar ba kowa sai ni kaɗai, haka za ta samu guri ta zauna mi ta hira da ita sosai. A haka a haka dai har muka ɗan ɗauki tsawon lokaci muna irin wannan. Kullum in za ta fito da safe Sai ta zo haka da yamma in ta fito cefane sai ta zo. To a irin wannan hirar ne ma Nura take gaya min cewa ita fa take gaya min cewa yanzu daga Zaria da ta zo, ta zo ne wajen yayarta ba ta da lafiya, tana ɗan kakkama mata ayyuka, tana ɗan yi mata gyare-gyaren gida da sauransu, saboda ita kaɗai ce ba abokiyar zama. To wannan dai a haka a haka dai muka yi ta tafiya tsawon lokaci. To bayan mun ɗan ɗauki lokaci, sai wata rana sai na ganta da jaka ta zo, sai take ce min za ta koma gida. Antin nata ta samu sauƙi. Sai nake cewa to alhamdulillah, amma da kin ɗan daɗa zama tunda na ga kin nuna cewa kamar rashin lafiyar nata sosai ne, sai ko ta warke gaba ɗaya. Sai take ce min eh, ta ɗan dai ɗan ɗaga za ta ɗan iya ayyukan da ba za su gagara ba har mijin nata ya dinga dawowa daga kasuwa, saboda ɗan kasuwa ne yana dawowa ƙarfe 7 haka. Sai nake cewa to shikenan. Sai take ce min sannan akwai sun yi jarabawa, su in ta ɗauki tsawon lokaci ba ta zuwa makaranta, idan result ya fito zai iya ba ta matsala kasancewar ba ta zuwa makaranta, duk da cewa kafin ta taho ta sanar. To don haka sai take ce min za ta tafi. Sai nake cewa to shikenan, Allah ya kiyaye hanya. Akwai namba na haka a rubuce a gaban rumfata. Sai take cewa bari in ɗauki namban ka kuma a dinga gaisa. Sai na ce to shikenan, babu komai. Ta ɗauki namban, sai take cewa to ba ma za a raka ni ba, kawai haka za a bani in tafi. Sai nake cewa to shikenan, bari in tashi in raka ki. Na ɗauki kaya, har ma mutane na gurin haka dai a abokanai na suna tsokana ta ga baka ne kwalelanki kaza da kaza. Haka dai ana ta wasa da dariya. Muka na ɗauki kayan muka tsallaka, na je na tare mata a daidaita sahu, na ce zai kai ta Na'ibawa, ko in ce Unguwa Uku. Muka yi ciniki da shi ma, na ɗauki kuɗin na ɗauka na bayar. Bayan ta tafi da wajen haka mintuna 40 haka zuwa 50, sai na ga ke sai ta kira ni haka. Ina ɗagawa sai take cewa ni ce Jamila. Sai nake cewa okay. Sai take cewa wallahi gashi ma ta samu mota ta shiga, yanzu ma tashi za su. Sai nake cewa to Ubangiji Allah ya kai ta lafiya, Allah ya tsare hanya. To bayan ta tafi dai haka muka ci gaba da waya kwana ɗaya, biyu, har wajen sati 2, sai take gaya min jikin antin nata ma ya ɗan motsa, da haka za ta dawo ta zo ta ci gaba da kula da gidan. Sai nake cewa Allah sarki, to Allah ya bata lafiya. To bayan ta dawo ne kullum a farko kullum ta zo ɗin nan mu sha hira, haka abin ya ci gaba da faruwa. Don haka har nake tambayanta yana da kyau in je in duba antin nata, sai take ce min a'a, ba ma sai na je ba saboda akwai matsala, yanzu na je za ta tambaya wane ne ni, a ina muka haɗu. Da haka kuma gaskiya an riga an sa mata rana, don haka idan har na je gidan nasu hakan zai iya zaman mata matsala. Sai nake ce mata to shikenan, babu komai, tunda akwai matsala zuwan nawa babu komai, Allah ya bata lafiya. A haka muna wannan shi ma muka ci gaba dai da kasancewar mu a haka. To bayan nan da sati 2 sai ta ƙara zuwa da jaka cewa za ta koma, antinta ta samu lafiya. Muka yi sallama ta tafi. To bayan ta tafi ne a nan sai take gaya min cewa gaskiya kaza kaza ta yaba da hankalina, gaskiya za ta iya bakin ƙoƙarinta waccan maganan da aka yi, tunda dama haɗi ne na zumunci, gaskiya in dai har na amince ina son ta to za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen wargaza wannan. Tunda ina gwaggocewa dai har ƙarshe dai soyayya ta zo ta ƙulla a tsakani. Haka muka ci gaba da soyayya, domin a wannan komawa gida da ta kai wajen wata guda gaskiya bata dawo nan Kano ba. A haka muka ci gaba da soyayya sosai kuma shakuwa ta wannan, don gaskiya a kullum za mu yi waya so huɗu, so biyar, wani sa'in ma har so bakwai haka mukan yi waya. Don gaskiya tana da ƙoƙari wajen kira, don kafin kira ta so ɗaya ma za ta kira ni haka kamar so biyu ko so uku. Nakan yi mamaki ma da yanayin yadda take amfani da recharge card ɗinta wajen kiran nawa. To a haka a haka dai soyayyar mu ta tafiya har nan bayan wajen wata gudan sai ta ƙara ce min za ta dawo nan Kano. To shine fa da ta dawo muka ci gaba da soyayya a haka a haka. Shi ma da ta zo ta ɗauki wajen tsawon wata guda kafin ta ce min za ta koma gida, wanda a wannan lokacin ta ce min za su je za su yi a murnan su na kammala karatunta na sakandare, kuma result ɗinta ya yi kyau. Ya ce mata to shi kenan. A lokacin ma ta zo da cingan ta rarrabawa duka 'yan gurin nawa, matasan da suke gurin da sauran mutane, kowa aka raba masa ya samu, don kusan kwali guda ne ma ta zo da shi ta rarraba. Sannan ta ce kuma tana gayyata ta aƙalla zo da ni da abokanai na ko biyu ko uku.
A wannan lokacin ne mata alƙawari insha Allahu zan je, to amma dai aka yi wannan taron ban samu damar zuwa ba. To muna cikin waya a lokaci guda, man Nura, sai wayan gabaki ɗaya idan na kira zai shiga amma ba za a ɗaga ba. Haka na yi wajen kwana 2 zuwa 3. Don a wannan lokacin gaskiya na samu damuwa sosai da rashin ɗaga wayan, sai nake mamaki to me ya faru. Ƙarshe ma sai na koma idan na kira sai in ji baya shiga. Abin ya dame ni sosai. To a wannan lokacin sai na fara tunanin yaya za a yi, ko in je can Zariyan ne ko yaya. Abin dai ina ta dawurwuri me ya kamata in yi. Ƙarshe dai sai na yanke shawaran cewa a gidan yayata da ta kwatanta min a maƙotansu kusa da gidan akwai wata baiwar Allah tana zuwa nan gurin mu haka ta kawo mana abubuwa haka mu saya. Sai na ce bari in je in tambaye ta da Allah da wayo da dabara ta tambaya min kwana biyu yaya, ta tambayan min antinta kwana biyu bata ga Jamila ta zo ba, lafiya dai, kuma ta nuna mata cewa sun ma dan saba, ta kira ta a waya bata same ta ba. To bayan nan da na je na sami ita Aisha, nake tambaye, nake gaya mata ga abin da za ta yi. Sai Aisha take ce min ai babu wata Jamila ma, babu wata mace haka matashiya a nan gidan da take da kanwa Jamila. Asalin wannan matar ma ga daga inda aka ɗauko ta, gashi gashi gashi, kuma ma dattijuwa dattijuwa ce. Ƙarshe dai kwatancin da ita ta bani ba gaskiya ba ne. To daga nan gurin kuma sai kaina ya ɗauki wani irin yanayi, kaina ya kulle sosai, tunda wannan dai ita Aisha na san asalinta 'yar nan ce. To kuma yaya za a yi a ce bata san wannan matar ba, kuma gashi gashi. Ƙarshe dai ta nuna min gaskiya babu ma wannan abin da na je mata da shi. Sai nake cewa to shikenan, nagode, na juyo. Abin da haka na zo yana damuna, har nake gaya wa ɗaya daga cikin wayanda abubuwan suka faru a suna nan, nake ce mishi kaji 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 abin da ya faru. Sai nake gaya mishi ga abin da yake faruwa. Sai ce to abin mamaki. To muna dai nan zaune kusan sati ɗaya bana samun wayarta. Kawai wata rana sai wani bawan Allah sai ya zo, salamu alaikum. Na cewa alaikum salam, da Allah kai ne wane? Sai na ce mishi eh, ni ne. Sai ce min to ina son magana da kai da Allah idan ba damuwa. Sai nake ce mishi to shikenan, bismillah. Sai ya ce ma a'a, maganan tana da ɗan sirri, da haka in da dama da Allah mu ɗan koma gefe. Sai na ce mishi to shikenan, babu matsala. Muka koma gefe, sai yake tambaya ta, ka san wata Maryam? Sai na ce Maryam? Sai ya ce na zauna ne nazari, gaskiya ban san wata Maryam. Na ce gaskiya to ban gano ta ba. Sai ce ma a idan yi nazari sosai, Maryam. Sai ya fara kwatanta min kamanninta da yanayinta. Sai na ce mishi anya kuwa ba Jamila ba dai? Sai ya ce ma a'a, Maryam. Sai na ce to gaskiya ban san ta ba, in dai Maryam sunanta, gaskiya ban san Maryam ba. Sai yake cewa ka dai tuna sosai. Sai na ce mishi wallahi ni ban gano ta ba, don gaskiya duk da dai na sassan mutane da yawa, to amma gaskiya wayanda na sani babu wata ma wadda na sani ba mai suna Maryam. Sai ce da Allah mu ga wayanka. Sai na ɗauko wayata sai na bashi. Sai ya ce buɗe mashi mukulli. Na buɗe mashi mukulli, sai na ga ya danna namba, yana fara sawa sai suna ya fara fitowa, sai Jamila Zaria. Sai ya gani, sai shiru, sai ya danna kira, sai ya shiga waya. Sai na ga waya aljihun shi ya ɗauko shi, ya an rubuta sunana da kuma inkiyata. Sai ya gani, sai ya yi dariya, sai ya ce kace baka santa ba? Sai na ce eh, ai ca za ka yi min Jamila, amma in kace min Maryam ai ba zan gane ba. Sai ya ce okay, Jamila sunanta. Sai na ce eh, to ni dai gaskiya sunan da ta gaya min kenan Jamila, ko ba ta Zaria ba, wadda take da yaya a nan, har ma take da yaya a nan wadda ba mata da lafiya. Sai ya ce haka aka yi? Sai na ce, sai ce to da Allah yana so in bashi labarin yanda aka yi na santa da kuma da yanda aka yi na samu nambanta. Nan take na kwashe labari ga baki ɗaya na gaya masa. Sai yake cewa to ba sunanta a Jamila ba, kuma matarsa ce. To a lokacin da ya gaya min wannan abin, gaskiya abin ya yi matuƙar tayan min da hankali, dan lokaci guda na ji ni ga baki ɗaya na samu canjin yanayi. Na ce matarka? Ya ce ƙwarai kuwa matata ce, kuma ba sunanta Jamila ba, kamar yadda na gaya ma sunanta Maryam, kuma ba ta da kowa ma a Zaria, ba 'yar Zaria ba ce. Sai nake cewa to Tafiyan da take yi daga nan ta ce min ta tafi Zaria, dama ƙarya ne kenan, ba Zaria take tafiya ba. Sai ce okay, tana zuwa ta ce ma ta tafi Zaria ne. Sai na ce mishi ƙwarai kuwa. Sai na ce amma bari ka ji daga bakin wani ba ni ba, in kira ma mutum biyu su gaya ma yanayin yadda abin yake, domin gaskiya da abin da yake faruwa a nan tare da suna nan abin yake faruwa kuma sun san komai, don haka wasu ma za su iya zaman mai shaida. Nan take sai na kira shi makwacin na ce mishi da Allah ku zo. Su uku sai suka zo. Sai nake cewa da Allah ku bashi labarin Jamila. Sai ce Jamila, sai suka ce Jamila ya Zaria, aka ce eh. Sai ya ce to sai me yake faruwa? Sai na ce eh, ku dai bashi labarin yar nan Kano ce ko yar Zaria? Sai suka ce a yar Zaria ce mana. Kowa dai haka suka ɗauko. Na ce su bashi labarin farkon haɗuwar mu da farkon zuwanta nan gurin, tunda suna nan ta zo, da abubuwan da suka faru. Suka gaggaya masa, ya ji da abin da na gaya masa da nasu, sai dai a ɗan samu ƙarin bayani ne daga guri na, tunda su a dunkule za su yi masa. Ya ce haka ne abin ya faru. Na ce mashi kaji asalin yanda abin yake. Sai ya ce mun to wallahi matarsa ce. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce zai je zai dawo, da haka zai zo da babanta da kuma babansu. In na zo abin da na gaya mishi su ma in suka zo in gaya musu. Sai na ce to shikenan, babu matsala. To a ranar ba su dawo ba, hankali na ya tashi sosai gaskiya. Sai washe gari da yamma sai suka dawo. Muka zo muka ƙara shiga shi shagon Hamisu a Kaifi ɗin ma muka zauna, shi wanzan ɗin muka zauna. A nan na ƙara gaya musu asalin abin da ya faru da yanayin yadda haɗuwar mu take da abin da ya faru. Da haka babanta ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya yi mamakin faruwar abin. Nan dai nake gaya musu to wannan shine abin da ya faru. Don haka daga nan suka ce to shi mijinsa yake cewa na san ka, ina jin sunanka, kwatsam sai na gan shi a wayan matata, da na bibiya kuma na gano kai ɗin kai ne, ta haka ma har na zo inda kake. Ka ji abin da yake faruwa ce. Kuma kafin ma magana sai da na bincike duk waɗanda suke kewaye da kai na nesa nesa, maƙotanka, na tambayi halinka da ma'amalarka da sauran yanda kake, kuma na samu labari da duk yanda kake. Ya ce ban ji wani wanda ya kawo sukaka ko wani abu na abin banza a tare da kai ba. Wannan shine dalilin da yasa kawai zuciyata za ta aminta cewa tsakaninka da matata ba abin da ya faru. Na ce mashi wallahi tallahi ni dai ba abin da ya faru tsakanina da matarka, iya wannan abin da ya faru wannan na gaya ma iya shi kaɗai ne ya faru. Daga nan sai yake ce min to shikenan, ni tawa ta wuce, yanzu za a je wa'anda ragowar da take ma'amala da su da sunan soyayya duka za a tattaro su, amma ni na ci sa'a tunda a cikin wa'anda ya zo ya gani a gurin nan akwai abokansa ma mutum biyu, wa'anda ragowar da take ma'amala da su da sunan soyayya duka za a tattaro su, amma ni na ci sa'a tunda a cikin wa'anda ya zo ya gani a gurin nan akwai abokansa ma mutum biyu. Don haka kuma sai da su ma ya fara tuntuɓar su kafin ya gaya musu ma abin da yake faruwa, sai da ya tambaye su wane ne ni da labarina. Da haka ba su kawo wani abu guda ɗaya wanda za a ce gashi ni zan shiga cikin zargi ba. Don haka ni ya tsame ni a ciki. Wannan shine takaitaccen labarin ni abin da ya faru da ni tsakanina da ita na soyayya da matan aure. Ashe duk wannan tafiye-tafiyen da take yi ƙarya ne, ba tafiye-tafiye take yi ba. In ta hau a daidaita sahun ina take zuwa Allah masani, kuma ba ta da ma kowa ashe a Zaria, kawai shaci faɗi tai da nata salon. Wannan shine takaitacce a abin da ya faru tsakanina da ita. A to man Nura, idan aka ce riba da riba ko ba riba, man Nura, ai ni zan ba kai tsaye ma zan ce ba wata riba, domin na farko an jefa ni cikin firgici sosai, sannan kuma ga asara na recharge card da na da kuma inda Allah ya taimake ni a da a ce wannan bawan Allah bai bincike a kaina ba, ba a samu kyakkyawar fahimta ba lokacin da ya zo, ma Nura, da suna na zai ɓaci a duniya, sannan me zan shiga cikin yanayi na ba daɗi, wasu su fahimce ka, wasu kuma ma ba za su fahimce ka ba, ma za su iya tunanin kai tsaye ma kai ne ma ka neme ta, ba wai Irin wannan abin ne ya zo ya faru ba. Kaga kenan zan iya cewa kai tsaye babu wata riba a ciki. To a ƙalubalen da zan iya cewa na fuskanta shine bai wuce tashin hankalin da na fuskanta lokacin da shi ya zo ya ce min matarsa ba ce, sannan da kwana ɗayan da aka yi a tsakani kafin su zo a warware matsalan, ko in ce a samu maslaha tsakanina da su, gaskiya hankalina ya tashi sosai. Sai lokacin da na dinga kiranta ba a ɗagawa, ƙarshe na ji ta rufe. Gaskiya a wannan lokacin ma na shiga damuwa sosai. Wannan shine kaɗan da ko in ce ƙalubalen da zan iya cewa na fuskanta a cikin wannan soyayya. A to kiran da zan yi gaskiya ga matasa da kuma su matan auren da sun riga sun san cewa suna da aure amma suke zuwa su yi soyayya da wasu waɗanda ba mazajensu ba. Magana ta gaskiya, wannan keta alfarma ce ta aure, wulaƙanta sunna ce ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda haka kuma bai dace ba. Don haka ina kira ga su matan da suke irin wayannan abubuwan su ji tsoron Allah, su sani cewa ko da mazajen su ba sa gani, to Allah subhanahu wata'ala yana ji, yana gani, kuma zai yi hisabi akan wannan al'amari. Kuma su sani cewa keta alfarmar aure yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai wa'inda sanadiyar haka yana iya kaiwa ga mutum ya shiga wuta. Don haka ina kira gare su su ji tsoron Allah. Haka su ma mazajen da takan bayyana cewa wannan matar aure ce, amma kaga duk da haka ba sa haƙura. Wasu ma kaga sun san cewar matar matar aure ce, kuma kaga suna bibiyar ta. To su ji tsoron Allah. Musamman gaskiya duk wanda yake harka ta kasuwanci, wanda ya shafi kasuwanci na mata, gaskiya yana cikin haɗari kuma yakan fuskanci irin waɗannan abubuwa sosai. Domin wani sa'in ma mace tana da aure za ta ce ma ba ta da aure, budurwa ce. Idan kuma wata ta ɗan manyanta, bayan da za ta ce ma budurwa ce, to za ta ce ma kawai bazawara ce, ba ta da aure. Domin hakan ya faru sosai, musamman a kasuwanni waɗanda suke na harkar kayayyaki ne na mata. Waɗanda suke wannan kasuwannin na san za su yarda da ni, domin ba a ɗaukan ƙaramin lokaci sai kaga irin wannan matsalar ta faru. Wasu kuma harka ce ta kasuwanci ma za su haɗa ka da su, za ta haɗa ka da su, sai kaga kamar ma ba matan aure ba, yanayin yadda za su dinga mu'amalantar ka da yi ma bayani da magana da kuma magana, musamman a harkar shafi na social media wanda ya shafi harkar WhatsApp ko da Facebook. Haka za ka ga suna ta yi ma abubuwa wa'inda dai dole gaskiya sai ka kai zuciyanka nesa, sai ka sanya tsoron Allah, ka kau da kai, sannan ka iya kuɓuta daga a kaidi da tarko na wa'annan matan. Don haka ina kira dai ga mu mazan da su matan gabaki ɗaya mu ji tsoron Allah, mu sani cewa duk abin da muka yi Allah Maɗaukakin Sarki yana ji kuma yana gani, kuma zai mana hisabi ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu. Wannan shine takaitaccen jan hankalin da zan yi ga su masu ainihin irin wannan shiga cikin irin wannan yanayi, suna sani ko ba sa sani. Ka sani cewa idan har ka ji tsoron Allah, to ko da jarabtar ka Allah ya ka faɗa irin wannan yanayi, to Allah zai kawo ma hanya sassauƙa wajen kuɓuta, ya fitar da kai daga faɗawa cikin wahala, ko kuma ka faɗa cikin wani yanayi da mutuncinka da kimarka da darajarka za su zube, matsawar in dai akwai tsoron Allah a zuciyarka. Wannan dai shine a taƙaice.
To kun dai ji yanda wannan bawan Allah ya yi soyayya da matar aure da kuma yanda abin ya kasance da shi. Ku bibiye mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Ruwan Zuma TV, tashar masoya, domin jin yanda wasu ma suka yi soyayya da matan aure da ma wasu matan da suka yi soyayya alhalin suna da aure. Sunana Nura na kowa, wato naku na kowa da kowa.
Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin sakonninmu idan mun ɗora akai-akai.